حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan 4, shekara ta 2022. A lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam a wannan wata na Ramadana mai albarka. Muna fatan Allah ya haɗa mu da albarka da ke cikinsa. In ba ku manta ba, muna cikin Suratu Yunus. Jiya mun tsaya kan aya ta 87, a yau za mu ɗora kan aya ta 88. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa ƙala Musa rabbana, Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Haƙiƙa ka baiwa Fir'auna da jama'arsa zinatan, kayan ado, wa amwalan, da dukiyoyi masu yawa, fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Rabbana, ya Ubangiji, liyudillu an sabilik, wannan ƙarshe al'amarin zai zama wato za su ɓatar da mutane daga tafarkinka. Wannan dukiya da suke da ita da mulki da kayan ado, to maimakon su ji tsoronka sai ya zama sun ƙara shiga cikin halaka da kuma halakar da bayanka. Rabbana, rabbana ɗimis ala amwalihim, ya Ubangiji ka shafe dukiyoyinsu, washdud ala qulubihim, sannan ka sanya kangara da bushewa a cikin zukatansu, fala yu'minu Kada su yi imani hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Ƙala, sai Allah ya ce, qad ujibat da'awatukuma, haƙiƙa an karɓa addu'a ku, ma'ana kai Musa da ɗan uwanka Haruna. Fastaqima, saboda haka ku tsaya kan hanya madaidaiciya, ku tsaya kyam. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kada ku bi hanyar waɗannan da suke ba su da ilimi, ba su wato Allah da kuma sanin bin dokokinsa. To, muna kissar Annabi Musa da Fir'auna, in ba ku manta ba, ayoyin da suka gabata, irin abubuwa na al'ajabi da iko da Allah ya nuna a cikin kissar Annabi Musa da Fir'auna. To, Fir'auna ya yi abin da ya yi na tawaye da girman kai da kuma ƙoƙarin halaka mutane daga kan hanyar gaskiya, saboda mulkin nan da ya samu da dukiya da Allah ya bashi, to sai riƙa amfani da su wajen ƙoƙarin karkatar da masu raunin imani. Suna ganin kamar wannan dukiyar da yake da ita da mulkin alama ce ta shi akan gaskiya yake. Shine Annabi Musa ta kai jallin da ya yi addu'a, kamar yadda bayan kisar Annabi Nuhu da muka karanta, shi ma da abu ya kai inda ya kai, ya kai gargara, Annabi Nuhu ya yi ma mutanensa addu'a, Allah ya share su, ya halaka su, kar ya bar wani gida face an share su gaba ɗaya. To shi ma Annabi Musa da abu ya kai inda ya kai, ya yi addu'a, addu'a iri-iri ya masu. To su waɗannan an jarabce su da abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai inda Allah ya ce, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wal dafadi'a wad dama ayati mufassalat. Wato daga cikin addu'o'i da Allah ya karɓa ma Annabi Musa, sai aka jefa masu ruwa, wato ambaliya na ruwa, tufana ba irin wanda ya faru zamanin Annabi Nuhu ba, a'a, ambaliyar ruwa kawai, sai ka waye gari ka ga gidanka ya cika da ruwa, gaba ɗaya unguwa ta cika da ruwa. Aka riƙa masu ambaliyar ruwa. Sannan waljarada, da fari, aka sauka masu da fari, in suka shuka dare ɗaya sai ta cinye shukar, ya zama ba abin da za su iya mora, ko ina fari ne. Sannan wal ƙummala, da wato ƙummal ita ce wato kwarkwata. Duk inda jiki, wato duk tsaftan mai tsafta sai ya yi kwarkwata. Sai dai ka duba jiki kawai sai ka ga kwarkwata a jiki tana yawo ga ta nan ko ina. Aka jarabce su da wannan ita ma kwarkwata ɗin. Haka nan wadda fadi'a, aka jarabce su da kwaɗi. Mun san an yi ruwa wani lokacin ana kwaɗi ko? Sai ga su ma kamar an yi ruwan suna ta tsalle ko ina su shiga. To haka aka jarabce su da shi. Duk inda ka buɗe ruwa sai ka ga kwaɗo, da inda ka ajiye abu sai ka ga kwaɗi a ciki, ko ina kwaɗi, a kan gado, a wurin kwanciya, a ina ne, a ɗaki, duk ko ina kwaɗi kawai, saboda ibtila'i daga Ubangiji. Waddama, haka nan aka jarabce su da jini. In ka aje ruwa sai ka ga ya koma jini. Ruwa ne ka ɗebo amma sai ya zama jini. Rijiya ce ana ɗiban ruwa sai ruwan ya koma jini. Duk aka yi musu wannan ibtila'in daban-daban. Allah ya ce ayatun mufassalat, ayoyi ne rarrabe-rarrabe da aka yi ta masu, ko za su gyara. To haka addu'ar annabi kun san yadda take. Shi yasa kullum ba a son tawaye ma gaskiya. Kai shi manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓa addu'a shi cewa kada a halaka mutanensa da wani bala'i na gaba ɗaya a share su, kamar yadda aka yi mana farko. Shi yasa yau ake ta abin da ake na ɓarna kuke gani, sai dai a saukar da wani abu na damuwa, a saukar da wani abu na ba daɗi, amma a saukar da wani bala'i da za a share al'umman manzo gaba ɗaya a ban ƙasa, wannan babu shi. Amma annabi wannan alƙawarin Allah ya karɓa masa, sai dai kowa ya yadda zai yi, sannan gobe kuma ya je tare da abin da zai tarar. Sannan wani lokacin abu ya yawa Allah ya sauko da wani abu don ya jarabci bayi ko za su gyara, amma a share su wannan Allah ya karɓa ma manzo sha ba za a share su ba. To shine a nan wannan sai aka yanko wata kissar dai, sai aka ce wa ƙala Musa, Annabi Musa ya ce, rabbana, ya Ubangijinmu, naka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan, haƙiƙa kai ka baiwa fir'auna da jama'arsa, ‘yan fadarsa da sauransu, ka ba su zinatan, kayan ado, gwalagwalai, Da abubuwa na isa a wannan zamanin. Wa amwalan, ka ba su dukiya maɗuɗu, fil hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Rabbana, ya Ubangiji, liyudillu an sabilik, ƙarshen al'amari wannan dukiya da ka ba su za su zama sababinta suna ɓatar da mutane daga tafarki, daga hanya. Yanan dukiya in tana hannun lalatacce sai ya ta lalata da ita. In dukiya tana hannun na ƙwarai sai ta zama yana aikin alheri da ita. Shi yasa ake cewa wato ainihin ake cewa ni'mal malu salih fi yadi rajul salih. Madalla da kyakkyawar dukiya ta halal a hannun mutum na ƙwarai, mutum salihi. Fir'auna tunda mutume ne ga abin da yake, in yana da kuɗi da mulki, mai kuke jin zai da shi? Zai ta amfani da shi wajen ɓata wato aƙidun mutane, zai ta amfani da kuɗin wajen halaka mutane. To shine sai Annabi Musa ya amfani da wannan kai tsaye, ya ce Allah, ka ba su dukiya, ka ba su kayan ado, kayan alfahari. Wannan dukiya da ka ba su to za ta iya zama basin sababin halaka bayanka daga kan tafarki madaidaici, domin dukiya ce a hannun wanda suke babu Allah tare da su. To sai ya ci gaba da addu'a ce rabbana dimis ala amwalihim, ya Ubangiji ka shafe dukiyar tasu. Shine aka ce aka aiko masu ko da bala'i wannan dukiyar tasu. Washdud ala qulubihim, sannan ka yi ɗauri akan zukatansu, yadda zai zama duk abin da za a tunda wa'azin an yi an yi sun ƙi, kullum daɗa kangarewa suke. To ka ƙara ɗaura zuciyar wajen ƙin, wato wajen karɓar gaskiya. Fala yu'minu, yadda ba za su yi imani ba, hatta ya rawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Shine malamai suka ce ashe ya halatta idan mutum yana ɓarna da dukiyarsa, yana cutar da addini, yana cutar da musulunci, kuma aka yi mai wa'azi ya gyara ya ƙi, to ya halatta a yi masa mummunan addu'a. Ya halatta a yi addu'a Allah ya share dukiyar. In mulki ne, a yi addu'a Allah ya ƙwace mulkin, saboda yana amfani da wannan wajen cutar da addinin Allah, yana yin amfani da shi wajen cutar da wato ainihin bayin Allah, kamar yadda nan Annabi Musa ya ma Fir'auna lokacin da ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ƙi ji, shi kenan aka yi mai addu'a ta Allah ya halaka dukiyar gaba ɗaya, kamar yadda shi ma Annabi Nuhu ya ma mutanensu kenan. Saboda haka addu'ar annabi kun san kamar yankan wuƙa ce. Ƙala, sai Allah ya ce kad ujibar da'awatukuma, haƙiƙa an amsa addu'a ku. Kun ga mai addu'ar waye ne? Annabi Musa. To amma a nan sai aka zo da damirin mutum biyu, kad ujibar da'awatukuma, haƙiƙa an amsa addu'a ku biyu, wato Annabi Musa da Harun. Shine malamai suka ce ai abin da ya faru, Annabi Musa yana addu'a, shi kuma Annabi Haruna yana cewa amin. Shi yana yin addu'a, shi kuma yana amin. Kamar can ɗin can da muka ji ko, rabbana dimis ala amwalihim, sai Annabi Haruna ya ce amin. Washdud ala qulubihim, amin. Fala yu'minu hatta yarawul azab al alim, amin. Kun gane kenan wannan yana addu'a, wannan yana cewa amin. Da wannan ne wasu malaman suke cewa addu'a da mai yinta da mai cewa amin dukkan su masu addu'a ne. Kuna ganewa? Duk hukuncin su masu addu'a ne. Shi yasa aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam in ya ce wala dhallin, masallacinsa sai a ji kamar zai tsage, sahabbai sun ce amin, gaba ɗaya za su ɗauka da kalmar amin. Saboda me? Addu'a annabi, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ko kuma sai ku ce amin gaba ɗaya kenan. To da wanda ya ce ya yi addu'ar, shi ya sa ma wasu malaman sai suka ce aiki nan hukuncin mamu da bai karanta Fatiha ba, liman ya karanta a fili ya gama ya ce amin, to hukuncinsa shi ma kamar hukuncin ya karanta Fatiha ne. Domin ai wannan addu'ar yayi, shi ma kamar ya karanto ta ne, saboda haka ya ce amin, yana da hukuncin karanta Fatiha shi ma kenan. Kuna ganewa da kyau? Shi yasa annabi yana kunuti nan ma yana addu'a, sahabbansa suna cewa amin. Ba mu koyi sai kaga muna rowa na Wannan cewa amin ma'ana amin ma'anar shi fastajib ya Allah. Sayin da ka ce amin, ya Allah ka karɓa wannan addu'a. Yanzu muna sallah sai ka ga ba mu son cewa amin, sai ka ji wasu a ciki suke yi, wasu da ƙyar suke yi, haka dai. Haka kunuti ma ana yi, sai ka ji wasu ba sa cewa amin ɗin. To abin da ake so a buɗe baki, in ka ce amin ta dace da amin ɗin mala'iku, Allah ya karɓa shi kenan. Kuma ba a san wanda Allah zai karɓa amin ɗinsa ba. Saboda haka ka ga nan shi Annabi Musa yana addu'a, ɗan uwansa Haruna yana cewa amin. Sai Allah ya ce fastaqima, to ku tsaya ku akan daidai. Kullum idan mara daidai yana ba daidai ba, aka kira shi, aka yi, aka yaƙi, aka yi masa mummunan addu'a, to ku da kuka ku kuma akwai ƙalubale a gare ku na tsayawa akan daidai. Ba za ku ce wani ya karkace sannan ku kuma ku zo ku ki tsaya kan daidai ba. Allah ya san annabinsa Musa da Haruna, annabawansa ba za su fanɗare ba, amma sai aka ce fastaqima, saboda mutanensu su ma su tsaya akan daidai, kuma ya zama abin karanta gare mu har yau har gobe. Shi yasa wani hadisi annabi ya ce wato ainihin saddadi, wato fastaqim kama umirta, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Ita ake kira istiqama. Kullum ya zama kana nan akan tafarki madaidaici, ba yau kana bi ba gobe kamar yayi ka tattara ka watsar. Ramadan ya zo kana kan hanya ta daidai, da Ramadan ya wuce kuma ka tattara ka koma gidan jiya. Ba karatun Qur'ani, ba zuwa wurin karatu, ba kuma na filfili, ba saura, shikenan ka zama kamar Ramadan kake bauta ma. To ya kamata ka zama wato rabbani ba ramadani ba. Ramadani shine wanda yake ibada cikin Ramadan kawai, da Ramadan ya wuce kuma sai ya daina. Bayan shi in ka zama rabbani, to sai ka zama Ubangiji mai wato sai ka zama bawa mai bauta ma ubangijin watannin nan 12. Ko yaushe ka zama mai bauta Allah kenan. To shi yasa a nan kaga sai aka cika da cewa fastaqima, su biyun su tsaya kan daidai, tunda Fir'auna ya kangare kuma an masa addu'a da mutanensa, to su su tsaya daidai. Wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun, kada ku yadda ku bi tafarkin waɗannan waɗanda ba su sani ba. Ba su sani ba ana nufi ba sani ba sani na gaskiya, ko kuma sun sanin sun ƙi bin gaskiya. Shine Fir'auna da mutanensa. Domin lokacin da ya ta tawaye da ababen da ya ta faɗi, alamun ya san gaskiya ne ya ƙi binta saboda kangara da lalacewa. Allah ya tsare mu. Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل، آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka wato tsallakar da bani Isra'ila, muka tsallakar da su ruwa, ruwan nan na Bahar Mali kenan. Fa atba'ahum fir'aunu, sai Fir'aunu wa junuduhu da rundunarsa, fa atba'ahum, sai suka bi bayan Musa da mutanensa, bagayan wa adwa, suna masu zalunci da ƙetare iyaka, suka bi bayan su, su ma suka shiga ruwan kenan. Hatta idza adrakahu al-gharq qala, har sai da lokacin da nutsewa ta zo ma wato ta riski shi Fir'auna, qala sai ya ce amantu, wato amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il, na yi imani lallai ba abin bautawa da cancanta sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina, Kuma ni yanzu ina cikin masu miƙa wuya. Sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu za ka miƙa wuya, sai yanzu za ka yi imanin da ka ga ruwa ya taho ya haɗe da kai. Wa qad asaita qabl, haƙiƙa da ka saba, eh, gabanin wannan lokacin ai kai ta sabo kana taɓargaza. Wa kunta minal mufsidina, ka kasance daga cikin masu ɓarna. Fal yawma nunajjika bi badanika, a yau kam halaka ta riga ta zo maka, kuma zan tsamar da kai da jikinka, wato zan fitar da kai bayan mutuwarka cikin ruwan nan, wato nunajjika bi badanika, za mu tseratar da kai, za mu tsamar da kai da jikinka, ya takuna liman khalfaka aya, domin ka zama aya ga wanda suke bayanka. Wa inna kasiran minan nasi an ayatina laghafilun, lallai da yawa daga cikin mutane game da ayoyin mu gafalallu ne, ba sa ɗaukar izina, ba sa ɗaukar darasi. To muna magana can Annabi Musa ya yi addu'a, kuma dama Allah ya ce a karɓa masu. To kaga in an yi addu'a, annabi ya yi addu'a, halakawa in ta zo, kaga in inda ake ne ai da shi za a halaka. To sai Allah ya kawo hanyoyi da shi yadda shi kuma Fir'awa, to Annabi Musa alaihi salam, hanyar da zai biya samu ya kuɓuta, tunda za a halakawa Fir'auna da mutanensa. To shine nan sai aka kawo mana kissar a dunkule. Sai Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka tsallakar da bani Isra'ila, su ne mutanen Annabi Musa wanda suka yi imani da shi, muka tsallakar da su wannan ruwa na teku. Da aka kaga tsallakar wannan ita aka fi a dunkule, kuna ganewa da kyau. Bai akwai wurare da ya zo can cikin Suratul Shu'ara inda Allah ya ce falamma tara wato falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Eh, yayin da jama'un nan biyu suka ga juna, eh, can ga Annabi Musa, tun da shi Annabi Musa da ya gama addu'arsa Allah ya karɓa masa, shine cikin dare ya haɗa jama'arsa gaba ɗaya, ya fita daga gari na Masar ya taho zai silale ya gudu da jama'arsa. Da ya fito shine ya taho inda Bahar Maliya take. Shi Fir'auna bai sani ba, yana can yana wawancinsa, sai da safe gari ya waye aka ba shi labari Annabi Musa ya fice da jama'arsa. Sai ya ce to haka zai yi, shi kenan shine fa ya tattaro sojojinsa, wasu sun ce wajajen dubbai sun kai 6,000, manya-manyan mayaka zarata, wanda sauran jama'a da yara da mata da waye, a wannan manyan mayaka kawai 6,000 ya tattaro su, saboda za a je a san yadda duk za a yi a cimma Musa da mutanensa, kuma a sai da za a gama da su. Kuna ganewa da kyau. To lokacin Annabi Musa ya riga ya taho, ya taho, Fir'auna ya fito da rundunarsa hada shi a ciki. Sun taho, ina Musa ya ga inda ya tunkara, ya nufi wajen Bahar Maliya. Saboda haka ya taho. To lokacin da suka ga juna, ga runduna can ta Annabi Musa, gabanta ruwa na Bahar Maliya, bayanta kuma rundunar Fir'auna. To yayin da suka ga wannan, suka yi ido biyu da juna, ga rundunar wannan ga ta wannan suna kallo. Kala ashabu Musa, mutanen Annabi Musa sai suka ce inna lamudrakun, lallai mu wanda za a riska ne, wanda za a cin mana ne, tun da gaban mu ruwa ne, ya za mu iya shiga teku? Ba wai ruwa ne na kogi irin na Wudil ba da za a tsallaka. Bahar Maliya kowa ya santa ko? Eh, duk wanda ya je, inda ka taɓa zuwa ko umara ko haji ko waye ne, za ka gane ruwan Bahar Maliya. To kaga ba ruwa ne da za ka ce bari mu shiga mu tsallake ba, amma shi ne a gabansu. Nan kuma ga bayan rundunar Fir'auna, kowa ya san Fir'auna dama ƙarfin mulkin shi tun ma ba a jangwalo shi ba, balle yanzu an jangwalo shi. Kuna ganewa da kyau. To sai suka ce mu fa yanzu wanda za a riska ne. Sai Allah ya ce kalla, kalla, a'a, inna ma'iya rabbi sayahdin. Annabi Musa ya ce mutanensa a'a, ku yi haƙuri, inna ma'iya rabbi sayahdin, lallai Ubangiji na yana tare da ni, da jinsa da ganinsa da ikonsa da mulkinsa da ƙudurarsa, duk wannan sifofi nasa suna tare da ni. Saboda haka saya wato saya hadin, da sannu zai shirye da ni, kakku damu, ba gaban ruwa ba ne bayan Fir'auna. To ku yi haƙuri, Allah zai shirye da mu, zai kawo mafita kawai.
Eh, ku dubi dan Allah imani irin na manzanni. Su kullun dogaro da Allah nan yana nan, ba sadda wai yanzu ya dawo ya ce to bari ya zo ya rankwafa ma Fir'auna ya miƙa wuya tun da baya da iya su, babu wannan kwata-kwata, ba wannan a tsarin manzanni. Suna nan akan bakansa akan tun da can an ce mai fastaqima, eh, wala tattabi'an sabilal. To kaga kenan ba magana, kawai ku yi haƙuri, Allah na tare da ni da taimakonsa da tallafinsa, zai kuma shiryar da ni. Ana nan ku kaga sai a wani wurin a cikin suratu da Allah ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Ko a wani wurin cewa ake wato ainihin sai gashi an sami hanya daban-daban guda 12. Wasara nai ashara tariqan li kulli sabtin wahidin kenan. Kafin wannan wato fadarabahu fanfalaqal baharu. Lokacin da Annabi Musa ya isa wurin teku, sai aka ce mai wadrib lahum tariqan, daki wannan ruwan na teku da wannan sandar taka, za a sami hanya daban-daban fil bahari, a ita tekun za ta zama hanya yabasan, busasshiya. Kun gane da kyau. A wani wurin kuma cewa aka yi ne faka wato faka na kulli firqin ka ɗaudil azim. Da Annabi Musa ya daki ruwan, fanfalaq albahar, sai kawai kogi dan nan sai kekkece, ruwan ya koma kamar ka ce dutse daban, nan wani dutse ne, nan wani dutse, sai da aka sami hanya 12, kwalta kwanda gas yadda za a bi a wuce. Ruwan teku ne fa yan uwa. Ka san ruwa in ya tsotse ana samun me? Laka da taɓo, wanda shi ma ka iya kafewa ka kasa tafiya, shi ma ba haɗari ba ne ko babu wannan ruwa ne na teku, amma sai ga shi dan da nan. Malamai suka ce dan Allah ya nuna ikon shi, ruwan bayan ya kafe ya zama, sai aka mai da shi kamar gilas, wanda suke bin wannan hanyar suna ganin masu bin wannan hanyar, na nan hanyar suna ganin duk sun dan hankalinsu ya kwanta, tunda gida gida ne, dama gida 12 ne shi su bani Isra'il, to kowane gida da hanyar su, kada wancan ba su ganin wannan su ma ji tsoron koyan uwansu sun halaka. Duk suna kallon junansu. Ƙasa ya zama kwalta, ruwa ya zama kamar duwatsu, an sa ya mai da shi tsakani tsakani kamar gilas. Haka suka yi ta tafiya. Saboda haka a nan ma Allah ya ce ainihin da aka ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Eh, ka daki wannan ruwa da sandarka, zai zama busasshe kamas, sannan kuma la takhafu darakan, kar ka ji tsoron riska cewa wai Fir'auna zai zo ya tarar da kai, wala takhsha, kuma kar ku ji tsoron komai. Annabin Allah dama zuciyar shi a kwance, ya san Allah zai kuɓutar da su, dan duk manzanni da suka yi barna, in azaba ta zo ya ake ma mabiyansu, ya ake ma manzannin? Tseratar da su ake yi daga wannan halakawa, tunda ruwan nan na wannan Bahar Maliya shine zai zama ajalin Fir'auna. Ta ko za a tsallakar da Musa da mutanensa. Hankalinsa kwance ya shiga ya wuce. Shine a nan wurin ake gaya mana wato ainihin wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra. Muna ganewa. Fatba'ahum fir'aunu wa junuduhu adwan ko baghyan wa adwa. Shi Fir'auna, tunda Allah ya kaddara, Allah zai nuna ikon shi. Ka dubi can tsohon tsohon magana da muka ɗauko muna tarihi. Fir'auna fa cewa yake ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Sai gashi ya taho da kanshi, ya kawo kanshi inda za a gama da shi. Ya taho da mutane, aka ce har shela aka riƙa yi, kowa ya fito, kowa ya taho. Allah ya nuna ikon shi, duk sai an halaka su, an halaka, sai an gama haɗa su, sannan halaka su a ruwan. Ba lokacin shine fatba'ahu fir'aun, sai Fir'auna ya biyo bayan Musa. Annabi Musa sai da ya shallake da mutanensa kakaf, ruwa na nan yadda yake. Sannan shi kuma sai Fir'auna da rundunarsa suka biyo bayan Musa bagayan, saboda zalunci, za su zo su yi ta'addanci kenan. Aka ce wa adwan, da kuma ta'addanci, saboda su zo su yi ta'addanci kawai suka shigo, lallai sai sun riski Musa kuma sai an ci mutuncinsa. Sai da suka gama shigowa gaba ɗaya tas ɗinsu, na farko bai fita ba, na ƙarshe kuma ya riga ya shigo.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, sai da ya ga nitsewa ta riga ta cin masa, shikenan ruwa ya taho, na can ya taho, na can ya taho, gaba ɗaya wannan da aka mai da shi kamar duwatsu ɗin, Allah ya sake nuna ikon shi, aka ce ya koma ya shafe da su. Aka shafe su gaba ɗaya. Kun ga ba wani wahala kenan. Wato Allah in ya so abin shi, shi fa ba wai irin ba ne yanzu an ta fama ko yan tawaye an rasa yadda za a yi da su, a je a so abin nan ɗin kayan yaƙi daga waje, ko ya za a sau, ya za a kawo, an so ɗin, a kuɗin sun makale, yaya duk a dinga fama. Shi Allah ba haka yake abin shi ba. Lokaci guda ne kawai shikenan aka gama, aka share Fir'auna da mutanen shi. Shine to da ya ga ruwa ya taho ya haɗe da shi, yana ta ihu. Malaman tafsiri suka ce ya rasa yadda zai yi ta, wato ya ta ƙumuzin yadda ko zai fita, yana ba zai yi ruwa ba, zai fita ba. Taguwar ruwa da kumfar ruwa ta riga ta taho ta cika bakin. To amma a wannan lokacin ƙala sai ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il, lallai ba abin bautawa sai wannan da bani Isra'ila suka yi imani da shi. Kuna fahimta? Kun ji yadda ya imanin. Ba ma shi maimako ya ce amantu annahu la ilaha illallah ko wa anna Musa rasulullah, to bai faɗi wannan ba. Ita kalmar shahada biyu ce. In ka yi imani da Allah kuma sai ka yi imani da manzan wannan zamanin. To shi a wannan lokacin bai furta imani da risalar Musa alaihi salam ba. Sannan kuma zama cewa ya ga azaba ne, ya yi imani da abin bauta wannan na bani Isra'ila da suka yi imani da shi. To sai Allah ya ce masa, wato bayan nan ya ce wa ana minal muslimin, ni ina cikin masu miƙa wuya, yanzu na sallama. To shine malamai suka ce kullum mutum ya guji fargajaji, ka zo ka tuba lokacin da ake karɓar tuba. Wanda ba musulmi ba maza maza ya shiga musulunci kafin rai ya zo gargara, rai ta zo makoshi za a zare ta. Lokacin da rana za ta hudo daga mafaɗarta ba a karɓar tuba. Ana karɓar tuba kafin a toshe ƙofofin tuba. Duk laifin da mutum ya komai girmansa, mafi girman laifi shine shirka. In mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi kenan Allah zai karɓi tubansa kuma za a gafarta duk abin da yake na shirka ɗin nan. To amma idan sai da mutuwa ta zo ga ta ƙiriri, mala'ika ya zo zai zara rai, sannan mutum ya ce na tuba, to Allah ya ce ba zai karɓi wannan tuban ba. Kamar yadda Fir'auna yanzu ba tuba ne na gaskiya ba, tuba ne na ya ga azaba kawai, ya ga halaka, yake tsammanin wannan tuban zai riskar da shi, zai tsare da shi, babu. To har yau har gobe haka yake. Kai imani lokacin da imani ke da amfani. Shi yasa sai Allah ya mayan mai, aka ce al'ana, ana zargin sa ne, al'ana, shan sai yanzu, an wa qad asaita qablu, bayan da gabanin yanzu ka saba, ka ki miƙa wuya, wa kunta minal mufsidina, ka kasance daga cikin masu barna a ban ƙasa. Wace irin barna ce Fir'auna bai ba? Ba irin barna da bai ba. Maza ya ta sa ana yankawa wai dan mulkin shi ya tabbata, kuma ya tabbata. Barna ba irin wacce Fir'auna bai ba a ban ƙasa. Shi yasa ba aka fara barna ba a ban ƙasa. Duk wani takadari da zaka ga yana shari da barna saboda mulki ko kuma saboda kuɗi, aiki na aka yi su Ƙaruna ko duk an yi su, amma sun wuce, sun zama tarihi. Gashi Qur'ani ya kawo mana muna karanta su. Shi yasa duk wani wanda zai barna ya ji tsoron Allah, ya gyara, ya dawo ya bi hanya. In yayi ba shi ya fara ba, da an yi kafin sa kuma an gama da shi, ya zama tarihi. Sai Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, a yau kam za mu tserar da gawarka. Ba wai nunajjika za a tserar da ransa ba, a'a, za ka halaka cikin teku, za ka mutu, amma Allah zai sake nuna ikon shi. Za a tsamo ita gawa, za ta taso sama ta taho inda za a fitar da ita. Tun a wancan lokacin Allah ya nuna wannan ikon nashi. Gawar Fir'auna Allah ya kasanta mana cewa an fito da ita waje. Eh, me yasa Allah ya wannan? Litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga wanda suke yan baya. Eh, masu son su yi wannan ɗagawa da ta'addanci da zalunci dan suna da mulki ko suna da wani matsayi, to su sani Kai ɗin nan kayi, kuma ga yadda aka halaka ka, kuma wanda kake nema za ka halaka ta sababinsa aka bi aka halaka ka shine Musa alaihi salam. An yi wannan ne don ya zama wa'azi ga 'yan baya kenan. Shi yasa ake neman kullum mu riƙa ɗaukar izina. In abu ya faru, mu daina ɗaukar shi kawai ya faru haka kawai, akwai dalili. To in Allah ya kawo mana da shi, mu ɗauka izina ne, kar mu sake wani laifin ko mu sake jangolo fushin Allah ya sake auko mana da wani bala'i. Abubuwa da yawa suna samun al'umma, ba wai a banza ba ne, saboda wani laifi ne da aka yi. To in mun ta addu'a, mun addu'a, Allah ya yi mana, to sai mu gyara, kan mu sake kuma gidan jiya. An gane da kyau. Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Da yawa daga cikin mutane game da ayoyinmu rafkananu ne, ba sa ɗaukan darasi. Ba a ɗauka, da ana ɗauka tun daga nan da aka yi ma Fir'auna wannan, a sake samun wani Fir'aunan. Amma yanzu ka je Masar, fara'ina ne, gidan tarihi na Masar, fara'inoni ne ga su nan, wai sunan su ma fara'ina, jam'in Fir'auna kenan. Duk an aje su cikin gilasai ku gani, wai ko har da wancan ko tun na wancan din ne, ko kuma dai suna nan dai, kuɗi mutanen Masar suke samu da su. A to abin da za mu fahimta, in ka gansu mai kawa su da su, ko a namu mu ma irin wanda suke taɓarga, za ka ga Allah ya halaka su, mutum ya gama ɓanna shi, Allah ya halaka shi. Ai sun ishe ka darasi, sun ishe ka ka ɗau izina cewa babu wanda zai gagari Allah ba. Wallahi in Allah ya so da mutum lokaci guda ne. Allah ka sa mu gane. Me Allah ya ce?
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم.
Na'am.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am, akwai hadisi da na ɗan shafa wanda Ibn Kasir ya kawo ƙarƙashin waccan aya, wanda hadisin Abdullahi ɗan Abbas ne, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo Madina, wal yahudu tasumu yawma Ashura, ya sami Yahuda suna azumin ranar Ashura, ranar 10 ga Muharram kenan. Faƙala, sai ya ce: ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu? Wace rana ce wannan wacce kuke azumtar ta? Faƙalu, sai suka ce: hadha yawmun zahara fihi Musa ala Fir'aun. Suka ce ai wannan rana ce da Fir'auna ya sa, wato Musa ya sami nasara da galaba akan Fir'auna. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabbansa: antum ahaqqu bi Musa minhum fasumu. Ku sahabbaina, ku ka fi cancanta ku ce Musa naku ne, saboda haka in dai ranar wato Ashura, ranar 10 ga Muharram, har suna azumin ta, to mu ya cancanta mu yi, saboda haka mu ma kuma ku azumce ta. Daga nan Annabi ya sa a riƙa azumin ranar Ashura, ya zama kuma shine ma kafin a wajabta azumin Ramadan shi aka fara sawa a yi. Bayan nan Annabi ya ce kuma in shekara ta dawo za mu azumci Tasu'a da Ashura tare. Shi yasa suka zama sunna. Na kawo wannan saboda mu san alaƙa shi da wannan rana ce da aka tserar da Musa sannan aka halaka Musa, ita ce ranar, afwan, ranar da aka tserar da Musa alaihi salam da jama'arsa, aka halaka Fir'auna da mutanensa. To ranar 10 ce ga Muharram, ita ce ranar da abin da ya kamata kai azumi a ranar. Akwai abubuwa biyu da ake ba daidai ba. Wasu ranar suna cika ciki, wai rana ce ta farin ciki saboda rana aka kashe Al-Hussein. Wannan kuskure ne. Sannan wasu kuma suke kiranta ranar baƙin ciki, suna sa kaya baƙaƙe a jikinsu, suna shafa ma jikinsu baƙi, suna ɗaukan makami, su suna saran kansu, wasu suna ihu suna wayyo, wai rana ce ta baƙin ciki, rana aka kashe Al-Hussein. To duk waɗannan biɗa ce ta Shi'a, waccan kuma biɗa ce ta Nawasib. Dukkan su abin da ya inganta azumi a ranar Almuharram shikenan, saboda ranar ce Annabi ya ce a yi, saboda kuma asali rana ce da aka tsere da Musa alaihi salam. Allah madaukake ce wa laqad bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin. Haƙiƙa wato mun zaunar da su bani Isra'ila a mazauni na gaskiya, na aminci. Wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma muka azurta su daga daɗaɗan ababa na halal. Wa mahtalafu, Ba su sassaɓa ba daga kan abin da yake na daidai, hatta ja'ahumul ilmu, har sai lokacin da ilimi ya zo masu. Ga gaskiya sun santa, to sannan kuma sai suka barta suka ta sassaɓawa. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Lallai Ubangijinka zai hukunci tsakanin su gobe kiyama a bisa abin da suka kasance suna sassaɓawa. Na'am, wannan aya ana so a gaya mana ni'ima ne da Allah ya masu Bani Isra'il. Sun gamu da bala'i iri daban-daban can wurin Fir'auna. Allah ya tsamar da su. Ko? Sannan aka damƙa shugabanci a hannunsu. To shine sai Allah ke cewa wa laqad bawwa'na bani Isra'il. An ba su, mun ba su wato samun mazauni da wuri da samun jin daɗi a rayuwarsu, ni'ima ta nan duniya. An ba su mulki da yawa, an ba su annabawa da yawa, an ba su abubuwa da yawa Allah ya ba su. Shine Allah ya ce mubawwa'a sidiqin wa razaqnahum min at-tayyibat, ko muka azurta su daga ababen daɗi iri daban-daban. Malamai sun ce garin Masar da gari na wato ainihin Sham, waɗannan wuri suka ta kai kawo su Bani Isra'il. Kuma nan ne kamar ita Sham, nan ne gari na annabawa, wato kusa da Baitul Maqdis kenan, da sashin ta dukka nan Allah ya mallaka masu, kamar yadda ya zo a cikin wacce sura ta cikin Al'araf, Allah ke cewa awrasna alqaumal ladina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rshun. Haka Allah maɗaukaki ya ce ainihin muka gadan mu mutanen nan waɗanda da sun kasance masu rauni ne. Yustad'afuna, da can masu rauni ne sadda suke ake yanka mazansu, kaga rauni gare su, matan kuma a bautar da su. Sai ya zama muka zo muka ainihin gadan masu da ƙasa, masharik al'ardi wa magharibaha, gabacin ƙasa da yammacinta, shine da Masar da ita can Sham, duk ta zama tana ƙarƙashin su kenan. Allah ya ce allati barakana fiha, ita Baitul Maqdis, wurin da Allah ya albarka wurinta, wa tammat kalimatu rabbikal husna. Allah ya ce kalma nan, kyakkyawar kalma ta kasance ga su Bani Isra'ila, sun same ta ala Bani Isra'il bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi tare da azabar da suke ta sha hannun Fir'auna. To daga baya Annabi Musa ta sababin su Allah ya kuɓutar da su, suka zo suka sami ɗaukaka. Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, muka ragargaza, muka rusa abin da Fir'auna yake aikatawa da mutanensa na mulki, don muka share su, wa ma kanu ya arshun, abin da kasance suna yi na nuna iko da isa, don muka kau da shi, in ji Allah. To kaga an nuna su Bani Isra'ila ne nan ake goranta masu abin da suka samu na ni'ima da daɗi, amma kuma daga baya can su ma sai suka zo suka fara ba daidai ba. Shine Allah ya ce fa makhtalafu, ba su sassaɓa ba, hatta ja'ahumul ilm, sai da ilimi ya zo masu. Me ake nufi da ilimi? Bani Isra'ila Allah ya ba su ilimi a cikin littafin sa a Taura, an ba su labari wani annabi zai zo ƙarshen zamani, ga siffofin shi, ga kalarsa, ga kamarsa. Me ya kamata da ya zo? Su bi su imani da shi, su mara masa baya, zama su ne sahun gaba. Amma sai suka ƙin imani. Fahtalafu, sassaɓawa ma nan Ibn Kasir ya kawo hadisi nan na iftiraqil umma, ya ce ai su Bani Isra'ila Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci 72. Annabi ya ce al'umma ta za su kasu kashi 73, dukka wannan kashe-kashen suna cikin wuta, kamar yadda hadisi ya zo ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa. Wannan al'umma ta ita kuma za ta kasu kashi 73. Ya ce wato ainihin wahidatun fil janna, amma ɗaya tana cikin aljanna, wa 72 fil nar, saura 72 suna wuta. Ƙila sai aka ce da manzo, manhum ya Rasulallah, waɗanne ne su? Ƙala, waɗanne ne su wanda suke kan hanyar nan ɗaya ɗayar ko? Malamai suke cewa mai cin ake tambaya. In ana faɗin abubuwa ga hanya ta ƙwarai, ga lalatattun hanyoyi daban-daban, to tambayi ta ƙwarai ɗin kawai don ka samu ka bi ta. Kuna ganewa? Da sai sahabbai suka tambaye manzo, wace ce ƙwaya ɗayan nan wacce take masu binta su ne ‘yan aljanna?
Haka suka tambayi manzo, kala sai ce ma ana alaihi wa ashabi. Su ne wanda suke akan abin da nake da ni da sahabbaina. Wanda suke akan abin da nake akai a yau da ni da sahabbaina su ne wanda suke akan hanya ta ƙwarai. Sauran duk sun tafi sun fanɗare, Allah ya tsare mu. Ashe kun ga kenan muna buƙatar cewa saɓani, tunda Allah ya kaddara za a yi saɓani, Yahudu za su rarraba, su ma Kiristoci, mu ma haka. To sai mu tsaya, tunda annabi ya ce hanyarsa da sahabbansa, to sai mu yi ta bincike wai wace ce hanyar manzo? Ita ce Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, ba wata hanya da ta wuce wannan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. To kaga su bani Isra'ila daga baya, maimakon su tafi kan daidai da gaskiya ta zo masu, ga manzo ya zo, su bi, sai suka saba suka ki bayan ilimi ya zo masu. Allah ya ce inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah, lallai Ubangijinka zai hukunci tsakanin su gobe kiyama, bima kanu fihi yakhtalifun, kan abin su kasance suna sassaɓawa, wato ga gaskiya su kibinta su tafi suna bin soye-soyen zukatansu. Allah zai hukunci a tsakaninsu. Allah ka ban mu akan hanyar manzanka, hanyar ka ɗoɗar hanyar nan siratal mustaqim. Me Allah ya ce?
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Na'am, Allah madaukake ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, idan ka kasance kana cikin shakka na abin da muka saukar maka, fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik, to tambayi waɗannan da suke karanta littafi gabaninka. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, haƙiƙa gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu kokwanto, masu shakka. Wala takunanna minal ladzina kadzabu bi ayati llah, kuma kar ka kasance daga waɗannan da suke ƙaryata ayoyin Allah. Fatakuna minal khasirin, sai ka kasance daga cikin masu hasara. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbik, lalle waɗannan ko kalimatu rabbika ko innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, lalle waɗannan da kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu cewa la yu'minuna, ba za su yi imani ba, to lallai ba fa za su yin batun da kalmar Ubangiji ta tabbata kansu cewa ba za su imanin ba. Walau ja'adhum kullu ayatin, ko da dukkan wata aya da hujja ta zo masu, ba za su yi imanin ba, hatta ya rawar azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. To wannan ayoyi za mu ji musamman guda biyu na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya san shi ba zai shakka ba game da abin da aka sauka mai na gaskiya, ba zai shakka ba daga abin da ke cikin Qur'ani na wahayi ko. To amma sai Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, in ka kasance kana cikin shakka game da abin da muka saukan maka na alqur'ani kenan, fas'alil ladina la yaqra'un la fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, to tambayi waɗannan da suke karanta littafi kafin ka. Wannan wato takadiri ne, annabi ba zai shakka ba, al'umma su sahabbansa ma haka, amma ana kaddarawa cewa dan ka ƙara samun cewa a ƙara sanin cewa su fa bani Isra'ila a cikin littafin su a Taura duk fa an yi bayanin manzancin manzo kuma sun karanta, kun gane. Su ma Kiristoci haka cikin Injila akwai bayanin manzo da manzancinsa da risalarsa, su ma sun karanta sun sani. To shine sai Allah yake gaya mana a nan, in kana shakkar abin da muka saukan maka to tambayi fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qabli, tambayi waɗannan da suke karanta littafi gabaninka. Masu karanta at-Taura su ne Yahudu, Da masu karanta Injila, Kiristoci kenan, duka tambaye su, domin a cikin littattafansu akwai bayanin wannan littafin naka, akwai bayanin wannan risalar taka, akwai bayanin wannan manzanci da muka baka. Kuna ganewa da kyau? To Allah ya sa ne ba zai shakka ba, sahabbansa haka, amma ana kaddarawa ne in ma da za a yi to a koma ai asalin duk abin da ke ciki na Alkur'ani, to akwai cikin waɗancan littattafai an bayaninsa. Kun gane da kyau? Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, haƙiƙa gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu shakka. Malamai suka ce duk wannan ba da manzo ake ba, da al'ummarsa ake. Dama Allah ya san annabinsa ba zai shakka ba, shi yasa ana abin da ake cewa ana menene ne a daki menene yau ana tauna tsakuwa dan to manzo ba zai ba, amma cikin al'ummarsa za a sami wanda za su yi shakka. To shi yasa sai ake kare wannan usulobin, laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, ma'ana laqad ja'akum, ku al'umman manzo, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Fala takunanna min al-mumtarin, kada kai ka kasance su ma haka, lalle kowa ya zama akan daidai kenan. To haka ayar gaba ma, wala takunanna min allazina kadzabu bi ayati Allah, kar ka kasance daga cikin wanda suke karyata ayoyin Allah. Allah ya sani manzo ba zai karyata ayar Allah ba, haka nan ya tabbatar da wannan, amma ana faɗi saboda al'umman manzo. In haka kuka yi, fatakuna min al-khasirin, sai ka kasance al'umma ka in wani da wannan hanyar, to lallai sai ya kasance daga cikin masu hasara. Shi yasa sai aka kana usulubin innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle waɗannan da kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu ita ce la yu'minuna, ba za su imani ba. Wannan ke nuna mana ƴan uwa makadir na Ubangiji, in ka ganka akan daidai to lallai ka gode ma Allah. Allah ya tsaro duniya tun farko a ƙudurarsa kauniya cewa wasu za su yi aikin da wuta za su, wasu kuma za su yi aikin da aljanna za su tafi. Shi yasa annabi ke cewa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, ko i'malu kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa an hore mai abin da aka halicce shi dan shi. Eh, an yi wasu za su yi kafirci kuma za su tafi wuta, an tanaje ta. An yi wasu za su yi imani kuma za su tafi aljanna. Haka a rabe ake. Yasa ba sa da duniya zaka ce gaba ɗaya an zama duk muminai, tunda zamanin annabi ya tafi ya bar kafirai, waye kuma zai ce zamaninsa ba za a yi kafirci ba? Ba kuma sanda za a ce duk duniya kafirai ne ba muminai. In aka zo wannan zamanin duniya ce za ta tashi kawai, kada Allah ya nuna mana wannan zamanin. Ashe kun ga kenan in ka ganka kan daidai to gode ma Allah. Ka ganka musulmi mai bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, in ka karanta irin ayoyin nan to lallai sai ka gode ma Allah. Saboda innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, duk wa'azin da za a yi masu wallahi ba za su ji ba, ba za su yi imanin ba. Shi yasa manzo lokacin baffansa da ya ta kai kawo sa da ajali ya zo mai, ya ga ya furta kalmar shahada, ya mai hujja da ita, ita kadai ya furta ta yi a zararan bai ba, bai faɗe ta ba. Saboda haka sai aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda Allah yana da shiriya iri biyu, akwai hidayatul irshadi, akwai hidayatul tawfiqi. Hidaya ta irshadi manzanni suke da ita da masu wa'azi. Eh, hidaya ta nuna hanya da nuna da farki, amma ta abi a dace ai daidai din, wannan sai Allah ke ba da ita. Shi yasa kun ga haka abin yake rabe. Don kaga Allah ya shiryar da kai, ka gane gaskiya, ka bi ta, yau kana ta azumi, kana karatun Qur'ani, gode ma Allah. Ka daɗa rirriƙewa kamar maƙeƙe ta addu'a a cikin sujudarka, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka har ajali, kar ka je ka ruɗu. Saboda irin wannan ayar akwai firgici, domin ga abin da aka ce walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da duk wata irin aya, ana nufin mu'jiza da wani wa'azi da wani abu da duk za a nuna masu, Allah ya ce ba fa za su yi imani ba hatta ya rawul azab al har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Ga ta kamar da Fir'auna an yi an yi da shi bai imani ba, haka sai da ya ga azaba za ta haɗe da shi ta ruwa, sannan ya kuma sannan ba za a karɓa ba. To kaga dole ne mu kiyaye ƴan uwa, kullum mun ga mu kan hanya ta gaskiya mu gode ma Allah, mu tsaya akan haka. Kuma kun ga ku dubi can addu'a da aka yi ma Fir'auna cewa Allah ya rufe zukatansu ko Rabbana imis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Azu muka karanto ayar ko? To kaga kenan sai mu gode ma Allah. Mu doge, mu gode, mu tsaya kan wannan tafarki. Su kuma wanda ba daidai ba mu ta addu'a. Sannan ba za ka ce to ai tunda abin an raba shi kenan, ni ma dai abin da ka ce to abin da dai Allah ya kaddara. A'a, wannan ba daidai ba ne. Kai yanzu me kake ma kanka fata? Alheri ko? Ba ka ma kanka fatan shari. To haka kullum kai ta fatan waccan hanyar muminai kake, kuma a kan tan za ka yi ta ƙoƙari ka bi, saboda ana so ka riƙa makanka fata na alkhairi, fata na gari lamiri, kar ka yi makanka fata na shari, saboda wancan ƙadara kauniya ba wanda ya santa sai Allah. Me aka rubuto ma waɗancan da waɗancan da waɗancan ba wanda ya sani sai Allah. Kai ma baka san me aka rubuta maka ba, shi yasa sai kai ta ƙoƙari kana bin hanya ta ƙwarai. Allah ya bar mu akan ta, Allah ya karɓe mu akan ta. An nuna mana lokaci, abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya alada, abin da ne kuskure Allah ya gafarta mun, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya karɓa mana azuminmu, ya karɓa mana sallolinmu da sadakokinmu da dukkan ayyukanmu na alkhairi. Allah ya sa mana a mizani. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, na shari ya canza su zuwa ga alkhairi. Masu neman addu'o'i daban-daban, Allah ka fi mu sanin bukatunmu, bukatun ƴan uwanmu, Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi, da shari kuma Allah ka canza. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.